Benjamin Netanyahu ya gaya wa ƙasan Qatar zai ci gaba da kai hari kamar yadda ya kai hari shekaran jiya ƙasan. Ya ce zai ci gaba da kai hari saboda idan Qatar suka ci gaba da riƙe shugabannin Hamas a ƙasansu 'yan ta'adda, ya kira su 'yan ta'adda, to tabbas zai ringa kai musu hari kuma ba gudu ba ja da baya, haka ya ce. A bisani ƙasan Qatar ita ma ta yi meeting da ƙungiyar Gulf, Arabian Gulf, wato ƙasan UAE, ƙasan Dubai, Qatar da sauran ƙasashen Larabawa akan abin da suka kira cin mutuncin da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila ta yi musu. Sannan kuma ya aka yi shugabannin Hamas suka tsira daga harin ƙasan Isra'ila despite ƙasan Isra'ila ta hitting target inda suka yi meeting ɗin? Abin da ya faru shine za a yi meeting a ƙasan Qatar a Doha, a hotel za a yi meeting. An shirya za a yi meeting na sulhu tsakanin Isra'ila da ƙasan Palestine, that is ƙungiyar Hamas, inda za su sake captives, wato Yahudawan da suke tsare da su, da kuma su ma ƙasan Isra'ila Larabawan Palestine da suke riƙe da su, kowa zai sake, za a yi yarjejeniyar yadda za a sake su. To za a yi meeting a hotel. Bayan an yanke hukunci, sai ƙasar Amerika ta ce a'a, a yi meeting a ba hotel za a yi ba, akwai wani office na kusa da hotel za a yi, a separate buildings za a yi wannan meeting ɗin. Wato za a yi a nan, kaman ga wannan office ɗin, ga wani office, za a yi meeting a nan. Sai Amerika ta ce ga inda za a yi meeting ɗin, kuma ta yi insisting cewa ga inda za a yi meeting ba hotel ba. To tun daga lokacin ƙungiyar shugabannin Hamas, wato Khalil Al-Hayya da kuma Khalid Al-Misha, wannan su ne shugabannin ƙungiyar Hamas. Tun daga lokacin sai suka fara tunanin cewa me yasa ba za a yi meeting a hotel inda ake meeting a hotel ba, sai kuma a wurare daban-daban suka faɗi. Sai suka fara tunanin kai, akwai wani abu ta ƙarƙashin ƙasa, akwai wani makircin da ƙasan Amerika da Isra'ila take ƙoƙarin haɗa musu. To a lokacin sai suka fita sallah. Bayan sun fita sallah, sai suka bar wayoyinsu a inda za a yi wannan sulhu ɗin, sai suka bar wayoyinsu gaba ɗaya. Ashe ana tracking ɗin lambobin wayansu, ba su sani ba. Bayan sun tafi sun je suna sallah, suna sallah, suka bar wayoyinsu, sai suka bar guard ɗin, wato suka bar masu tsaro a gun, suka bar su da kuma masu negotiators na meeting, suka bar su a gun, suka bar masu tsaro a gun, sun tafi suna sallah. Sai ƙasan Isra'ila kwatsam sai ta kai musu hari. Suna tunanin cewa Khalil Al-Hayya da Khalid Al-Misha, shugabannin ƙungiyar Hamas, suna wannan ginin. Kuma abu mamaki, ba ƙwaya ɗaya da ya mutu, ko ƙurjini bai taɓa shi ba, sai dai wannan masu tsaron da kuma negotiators su ne suka mutu, aka kashe su guda shida. Wannan abun ya yi matuƙan ba wa ƙasan Isra'ila haushi saboda ba su ci nasara akan abin da suka zo yi ba. Wato sun zo kashe Khalil Al-Hayya da kuma Khalid Al-Misha shugabanni. Sun ce wannan Khalil Al-Hayya ɗin shine ya hana gudun sulhu tsakaninsu da ƙungiyar Hamas. Tunda shi Khalil Al-Hayya ya ce dole ne in za a yi wannan sulhun sai sun sake Falastinawa da suke tsare da su, su ma su sake musu Yahudawa, kuma sun ce ba za su sake gaba ɗaya ba. Su kuma ƙasan Amerika suna insisting cewa ƙungiyar Hamas su sake, wato Yahudawa da suke riƙe da su gaba ɗaya. In su sake gaba ɗaya, suna shirin kashe su gaba ɗaya. To kuma su ƙungiyar Hamas sun sani, shi yasa suka iya sake su gaba ɗaya. Sun ce dai su sake kaɗan, su ma su sake kaɗan. Su ne kawai abin da za su yi. Su kuma target ɗin ƙasan Isra'ila da Amerika shine idan sun sake captive, wato Yahudawan da suke tsare da su gaba ɗaya, to za su farwa birnin Gaza su kashe su gaba ɗaya, saboda suna so su ƙwace birnin Gaza kamar yadda suke shiri. Su Donald Trump da Benjamin Netanyahu, su tsarinsu shine ya za su yi su gama da ƙungiyar Hamas gaba ɗaya su kashe su. Shine target ɗin. Ku duba, Allahu Akbar, wannan shine ikon Allah. Abin da kuka je yi baka yi nasara ba. Abin da suka je yi ba su ci nasara ba. Sun zo su kashe wayannan mutane na shugabannin ƙungiyar Hamas, amma ba su yi nasara ba. Allah yana tare da su. Daman duk abin da kake yi saboda Allah, wallahi Allah sai ya yi tarayya da kai. To wannan ishara ne wa ƙasan Qatar. Idan kuka iya tunawa, kamar yadda na gaya muku, ai wata 4 da ya wuce ko wata 3 da ya wuce, Donald Trump ya kai ziyara ƙasan Qatar da ƙasan Dubai da kuma Saudi Arabia, inda ya gana da Mohammed bin Abdulrahman, wato sarkin ƙasan Qatar.
Ya gana da shi, aka yi biki, aka yi liyafa, mata suka yi rawa, har ya ba shi 400 million US dollars kyauta, da kuma jirgin yaƙi ya raka shi har ƙasan Dubai, ya mishi kyauta. Har Donald Trump ya ce bai taɓa samun, kar ku manta ba ku yi subscribe YouTube channel ɗina ba, ya ce Donald Trump ya ce bai taɓa samun ƙasan da suka mishi kyauta wanda har ya bashi mamaki kamar ƙasan Qatar ba. Ya je ƙasan Saudi Arabia, ya je kuma ƙasan Dubai ya gana da su. Amma da yake Allah ya kira su mutane ne maciya amana, in ka ba su alƙawari za su ci amana. Suwa suka fara cin amanan ƙasan Qatar? Ƙasan America, because ƙasan America su suka ba wa dama wa Isra'ila su kai wannan hari, suka ce su kai wannan hari. To a bisani shi Donald Trump ɗin yana cewa ya yi waya, ya yi zazzafan martani, kuma sun yi musu, sun yi jayayya kuma da shi da takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu akan abin da Benjamin Netanyahu yake yi na ɓata sunan ƙasar Amerika, da ya ce zai ƙara kai hari ƙasan Qatar. Ya ce bai ji daɗi ba, sun warning ɗin shi sun kaji wani munafurci fa ka, oh boy, wayannan mutanen ga makirci, ga munafurci, ga kuma cin amana, duk sun haɗa. Ku duba ku gani fa, Donald Trump ya ce shi ya ba da dama a kai wannan harin, yanzu kuma ya ce shi bai da masaniya. Yau kuma ya ce ya yi musu, ya yi waya yana musu tsakanin shi da Benjamin Netanyahu akan me yasa zai kai wannan harin. Ka yi ƙarya sau uku. In ka ba su amana za su ci, idan ka yi mu'amala da su za su yi ƙarya, za su ci amananka, za su yaudare ka. Duka Allah ya yi bayanin wayannan mutane Alkur'ani, kuma gashi nan gaba ɗaya ya fito. Shi ya ce ya ba da dama su kai wannan hari wa Hamas, shugabannin Hamas, a wannan sulhun da aka yi tsakaninsa da negotiators na ƙasan Qatar. Shi ya ce ya ba da dama, daga baya ya ce bai da masaniya, daga baya ya zo ya ce ba za a ƙara kai wani harin ba, daga baya kuma ya ce yana musu da Benjamin Netanyahu akan Benjamin Netanyahu me yasa ya kai wannan harin. Ku duba ƙarya da cin amana da siyasa da ƙarya irin na Donald Trump. Yanzu ya rage wa ƙasan Qatar, ya rage wa ƙasan Qatar su haɗa kai da ƙasan Iran da duk wani ƙasan musulmi. Kun ji abin da Mohammed, Minister of Defense na ƙasan Qatar, ya ce. Ya ce it is time for Muslim to unite. Ya ce lokaci ne na musulmai su haɗa kansu saboda abin da yake faruwa, abin da cin mutunci da ƙasan Isra'ila take wa ƙasashen musulmai. Musamman idan kuka iya tunawa, ranar Friday last week, ƙasan Isra'ila ta kai mummunan hari wa barikin sojojin ƙasan Syria, inda ta kashe sojojin Syria da yawa. Ta kai hari fadar shugaban ƙasar Syria, ta kai hari cikin ƙasar Syria, ta kai hari kudancin Lebanon. Ina ne bata kai hari ba? Babu inda bata kai hari ba. Mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya, su abin da suka fi iyawa shine tashin hankali. Ai Adolf Hitler ya faɗi, ya ce mutum ne in ka bar Bayahude ƙwaya ɗaya a duniya sai ya wargaza duniya, saboda mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya, kullum tashin hankali suke so. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba.